Wannan sha'anin mai, wai tun muna ƙanana muke jin labari ana ce a ƙasarmu akwai mai, kuma daidai ne. Kaga ƙasashen arewa na ƙasashen Larabawa maƙwabtanmu, kaga ƙasan gabas da kudu, kamar Najeriya, kaga gabas kamar Chadi, duka suna da mai. Sai mu Nijar ba mu da mai. Ko muna jin labari muna da mai tun shekara muna ƙanana. To ai lokaci ya yi mu ma mu yi ƙoƙari mu duba man namu a fidda shi. To amma wannan babban magana ne. Dole shugaban ƙasa ya tashi ya tsaya ya ɗaure wandonsa, ya je ya yi magana da waɗannan da suke da lisans ɗin nema da fitarwa, ya yi magana da su, su tashi su tsaya su fidda masa mai, ko kuma wato in ba sa fitarwa a sake hannu a je a samu wani wanda zai fidda muku. Amma ba a iya al'ummanmu, alhamdulillahi, Allah ya ba mu jama'a wanda ya kamata yanzu a nemi arziki wanda zai tafi da su. To shi ne wato ƙoƙarin da an ka yi, man namu shi ma ya fita.
Waɗanne irin matsaloli za a iya cewa ka fuskanta kafin a ce an fara wannan aiki gadan-gadan?
A to, wannan a shi neman mai ka sani dai wato ba ƙaramin aiki ba ne, ko kuwa ce babba, sai ka shirya. Da wasa mai bata fita. Mafi yawa sun gadi man sun iske ta, ko ba haka ba ne? Mu kuma yanzu ne za mu yi kokuwan samun ta. Ka san dai wato za mu haɗu da abubuwa masu yawa. To Allahu akbar, mun haɗu da abubuwa masu yawa, amma Allah ya fidda mu, yau muna magana tare da ku.
Ranka daɗe, kana ɗaya daga cikin na hannun daman tsohon shugaban ƙasar Nijar, wato General Hussaini Kunti. Abokin karatu ne ko kuwa an yi aikin soja tare, ko kuma ta ina dai aka samu wannan kusanci?
To shi Allah ya ji rai, Allah ya sa an futa. Allahu akbar. Tun muna yara ƙananan soja, General Kunce wanmu ne, masoyinmu, iya son mu ne tun muna yara, kuma iya gwada mana hanyar ƙwarai, kuma iya kula da mu kaman wato akan sha'anin aikinmu, mu tsaya mu yi shi da gaskiya ba wasa. Muna nan tare da shi hal kullum, hal Allah ya kai mu matsayi ɗauka ƙasa gaba ɗaya. Muna tare da shi, kuma inda ya kai mu duka muna aikin da ya kamata mu yi don mu taimaki juna, don mu taimaki mulkinsa, kuma abunmu ya tafi daidai, abunmu iya tafiya daidai. Allah wata rana sai ya ɗauke shi. To mu da shi mun rabu lafiya, kuma ya bar mana ƙasa, mu kuma ya kamata mu kula da ƙasan nan ba wasa. Shi ne mun ka yi, kuma mun ka bi sawun abubuwan da ya koya mana, ya gwada mana, mun ka yi amfani da su, kuma su ne gaskiya. To shi ne dai ƙoƙarin da mun ka yi tare da su, kuma ƙasarmu shi shugaban namu Kunce da yake iya tsaye shi da kansa, abunmu ya tafi yadda mutane sun kaso.
Bayan kammala zangonka na biyu na mulkin al'ummar jamhuriyar Nijar, al'ummar wannan jamhuriya suka neme ka domin ƙara wa'adi mulkin Nijar wanda zai baka damar kammala abubuwan da ka ɗebo wanda suke ganin cewa abubuwa ne na alkhairi. Waɗanne ƙalubale aka samu a waɗancan lokaci da aka yi yunƙurin neman tazarce?
To wannan ni maganan nan Allah shi ya sani, al'umma ita ta sani. Allah dai ya ce za a yi haka, amma ba don haka ba, ni ɗin don ni da kaina na saɓa laya, na ce zan cika alkawali. Shekaru na 10, ni kam aniya na in sauka ba da nema ko na ɗaya ba, in sauka in koma gefe ɗaya in yi zamana. Amman ga wani abin da Allah ya kawo, al'umma ta tashi gaba ɗaya ta ce a ƙara maka shekara 3, mu muke roƙo a yi maka haka don ka kan waɗannan abubuwan nan duka da ka tuna Ka ce za ka yi, ka samu ka cika su. Wannan maganan al'umma ne, ba magana na ba ne ko ɗaya. Kuma Allah ko gobe shi ne zai shaida mana wannan abu. Ai muna tsoronsa, muna tsoron Allah, ko muna kunyan al'umma da yin wannan abu. Abu ne dai hau dai ne ko ya zo mana, mutane sun ka tashi sun ka ce in yi haka. To ni kuma a lokacin na san akwai abubuwa da yawa a gindin wannan abu, amma a bari, ba maganan lokacin yinsa ba ne. Tarihi za ta fiddo maganan ai sosai, ba yau ba, wata rana tarihi za ta yi maganan ina gaskiya take a cikin wannan abu, ina laifin Muhammadu a cikin wannan abu, kuma ina gaskiyarsa take.
Da kai magana tarihi, ranka daɗe, sai ka tuna mini wata rana a zamanin mulkinka, irin soyayya da mutane suke nuna maka. Aka ce akwai wani lokaci da ka kai wata ziyarar aiki wata jiha, al'ummar jihar nan suka cika filin jirgi su ne maka lale marhaban. Aka ce su bar wurin, suka ce sai dai jirgi ya sauka a kansu. Idan ka tana irin waɗannan abubuwa, ya kake ji a zuciyarka?
Babu komi sai godiya kawai ga al'umman nan. Kuma har kullum insha Allahu ni da 'yan Nijar sai godiya. Na gode musu kuma Allah ya biya su. An yi haka shekarar da zan je rasuwar uwata, na je Damagaram. Ina zuwa garinmu, to jirgi zai sauka a Damagaram ya sha mai. To fa a nan ne filin jirgin ya cika, su masu tuƙin jirgi sun ka ji tsoro dai, kai hankali duka ya tashi. To na ce in ba mu sauka mun ka sha mai, yaya za mu yi? Ai dole sai mun cika mai ko. To an ka yi ƙoƙari dai an ka sauka, amma fa dole sai da na fito da kaina ina ce ina roƙonsu don Allah su ja da baya, kada jirgin aje a tura shi ya faɗi.
Saboda soyayya.
Sun ka yarda, sun ka ja da baya, mun ka ja da baya can, mun ka koma gefe ɗaya. Kuma su matukan jirgi da mun ka komo daga can garinmu za mu zo Nyame, sun ka ce a'a, su ba su iya su sauka Damagaram, sai dai daga can in mun tashi mu iso nan Nyame. To na ce musu ni ma na yarda mu ya ɗin mu je. To kaga wannan shine ƙarshen wato fita na waje in je a cikin ƙasa. Daga nan ban ƙara fita ba.
Ranka daɗe, bayan ƙarewar wa'adin mulkinka ka shiga gidan maza. Waɗanne ilimi za a iya cewa an samu dangane da wani al'amari?
Gidan?
Gidan kaso.
A gidan yari. A wannan kasan Allah iya ɗora ma, Allahu akbar. Akwai annabawa ma sun yi wannan wahala, balle ni ɗan adam. Babu komi, daidai ne. Kuma na gode ma Allah. Allah da ya ɗauki ya ce mun zan yi wannan kamun, shi ne ya ce haka za a yi, kuma an ka yi shi, kuma na yarda na ce wannan abun na gode ma Allah. Allahu akbar, abun da yake gaban mu ya fi ƙarfin wannan. Wannan ba komi ba ne, daidai ne, Allah ne ya kaddara haka. Ɗan adam ban mu ɗora masa komi, don wato daga wajen Allah ne muke tsammani komi, shi ne yake yi, shi ne yake yi. In ba shi ba ɗan adam baya iya yi komi, Allah ne kawai.
Cikin minti 1 ko minti 2, wani sako kake da shi ga al'ummar Nijar mazauna Nijar da kuma al'ummar Nijar mazauna Najeriya da kuma al'ummar Najeriya baki ɗaya?
To saƙona shine na gaisuwa, shine na kuma roƙo zaman lafiya a cikin rayuwarmu da ƙasanmu da ƙasan Najeriya. Allah Ubangiji ka kawo mana lafiya, Allah ka yafe mana in mun yi laifi. Muna roƙo Allah ka yafe mana, ka sauko mana lafiya, rayuwa kyaukyawa wanda take iya da mu da yaranmu mu rayu a cikin ƙasashenmu biyu ɗin nan, kuma da sauran ƙasashen Afirka da sauran ƙasashen duniya, ko ina lafiya ta sauka, a komo kamar da, a ji daɗi. Allah iya ya yafe mana in mun yi laifi.
Ranka daɗe, muna godiya da aka samu dama aka tattauna da mu.
Ni ma ina godiya don wato kun kawo mana shaida Kan cewa wannan shaidan Muhammadu, don in kana magana, kana maganan Hausa. To wannan shaida na gode ma shi profesan da ya duba kuma masana da sun ka rubuta cewa a cikin waɗannan mutanen da ya kamata a ba su shaida, Muhammadu shi ma a sa sunan shi. To wannan ɗin wai ina godiya mutuƙa, ina godiya mutuƙa da an ka tuna da ni, an ka kawo mun shi. Kuma yau alhamdulillahi a ƙasarmu nan Nijar, albarkacin hulɗa da muke da mutanenmu a harshenmu, harshe na ƙasa da ake amfani da ita, to ana amfani mu a nan Nijar ƙwarai da aniya da Hausa. To muna dole mutanenmu kuma ko ina an kai Hausa ana jinka. Kuma shi mutane da nake soja ban mu yin Hausa da yawa, Turanci muke yi. Amma da yake yanzu 'yan siyasa muke, to Hausar ce muke yi, Turan ban mu yi da su. Don wato in kai musu magana a Turanci kamar wato yaya banza ko? To shi ne wai muke Hausal. Ko mun gode.
Wannan al'amari da aka yi na sa ka ɗaya daga cikin waɗanda ƙungiyar wato harsunan marubutan harsunan Hausa na tarayyar Najeriya da Nijar suka girmama ka, suka baka kyauta, abu ne da aka ji daɗi a zuciya.
Daɗi na ji, daɗi na ji ƙwarai da aniya, don manya ne sun ka taru, sun ka zauna, sun ka yi lissafi, sun ka tuna da ni, sun ka sa sunana, dole in ji daɗi. Ai ba abun da za a iya a yi maka fiye da cikin dubu a tuna da kai, kai ma a sa sunanka, daɗi gare shi. To na gode musu, kuma Allah ya sa kama.